Na gano wani secret. Ainihin wannan abun dama suna nufi da Manzan Allah, suna nufin Manzan Allah da sharri. Wallahi sun san iyayen Manzan Allah ba 'yan wuta ba ne, sun sani 'yan aljanna ne. Dalili kuwa, ayoyin da duk da Shehu Junaidu ya karanta jiya, zan karanta wasu daga cikinsu. Wayannan ayoyi da mu da su duka mun yarda cewa ayoyin nan a madululin da suka yi daidai ne. Ba wani magana wani malami ya ce a kaza, wani ya ce kaza. Aya ta farko mu duba, Allah yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba za mu azabta mutane ba sai mun aiko musu da manzo ya ba da risala. Wayannan mutanen sun karɓa ko sun ƙi karɓa tukuna, sannan mu azabta su. Wannan aya za mu zo kai lokacin da aka tambayi Bin Bazu akan wannan aya mai zai faɗa, za ku ji abun mamaki abun da Bin Baz ya faɗa. Sannan Allah yake ce mana zalika allan yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmi wa ahliha ghafilun. Domin wannan Allah kar ya zamo ya halakar da alƙarya da zalunci, bayan kuma iya wato mutanen garin ba su san akwai wani risala daga wajen Allah ba. Don haka dole Allah zai tura musu manzo, in sun karɓa shi kenan, in ba su karɓa ba Allah subhanahu wa ta'ala zai azabta su. Har Allah ya gaya mana mutanen Annabi Yunus ɗan Matta, ya ce wa'annan sun yi sa'a lokacin da Allah ya tura musu da azaba, sai Annabi Yunusa bai nemi excuse daga wajen Allah wajen tafiya ba. Da suka ga azaba sai suka ce rabbana kshif annal azaba inna mu'minun. Allah ka ɗauke mana azaban nan, mun zama muminai, mun yi imani da shi, amma kuma baya nan ya tafi. Saboda wannan dalilin Allah ya ce mutanen Annabi Yunusa sun yi sa'a. Saboda me? Saboda annabi ya tafi a lokacin ba tare da izini ba. Allah ya sa kifi ya haɗiye shi saboda punishment na wannan. Kaga anan ya nuna ya je amma ba su fahimta ba. Sakamakon ba su fahimta ba, Allah ya ɗaga musu gafa. Wannan kenan. To a nan za su iya wani magana su ce ai ta yiwu Annabi sallallahu alaihi wasallam su iyayensa an tura musu. Sai Allah ya kore wannan magana, wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir. Allah bai ba su abin da suke wato ake karantar da su na addini na littafi ba. Ba wani annabin da ya gabace ka kafin kai a wa'annan Larabawa, ba mu turo wani annabi kafin kai ba ya Rasulallah. Da Allah ko wani bayanin da ya fi wannan? Ba mu turo wani annabi kafin kai ba ya Rasulallahi. Kenan kun fi Allah sanin Larabci, kun fi Allah sanin addini. Allah ya yi magana kuma ku zo ku ce wai wannan maganan ba haka ba ne? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatazakkarun. Domin ka gargaɗe su, ka gargaɗi mutanen da kafin kai ba wani annabin da ya zo ya musu gargaɗi kafin kai ya Rasulallahi. To anan akwai wani abun da nake son mu ɗanyi ga yauna a ciki. Don Allah ina magana da Wahabiyawa masu hankali, ba irin 'ya'yan takarai ba wanda suke ba su uban ma ba su da shi. Domin akwai sirrin da shi wannan nagarin nan abin da ya sa ga yana ɗaga jijiyawa, kun san abin da ya tona mai asiri? Wallahi wannan kadiyar lokacin shi ya fito fili ya ta magana ko ina yana cewa iyayen Manzan Allah kaza ne. Allah ya ce nuna mana iyayenka. Har yau ya nuna? Sai dai an yi magana ya ce wallahi wane ma kawuna ne wane. Lokaci a Gwallaga ya ce wai a titin Gwallaga a tambayi wance ma ai kawwan mamarsa ce, wance ma kawwan ma, aka ce a'a ai kowa ma yana da uwa, uban muke so ka nuna mana ina uban yake, saboda ya taba Manzan Allah kuma har yau babu shi wallahi. To anan abu ɗaya ne ishu. Allah ya ce bai turo da wani annabi kafin zuwan Manzan Allah wa Larabawa ba, haka ne? Allah ya ce ba za mu azabta bayi ba sai mun turo musu da manzo, haka ne? To Ibnu Taimiyya tambaya muke don kar a ce fassaranmu ne.
Bari mu duba maganan fatawa na Ibnu Taimiyya akan maganan ahlul fatarati. Su waye ahlul fatara? Su ne wanda annabawa suka yanke daga kan Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salam zuwa ga manzan Allah. Wa'annan duka babu wani annabi a tsakani. Ibnu Taimiyya, muna tambayan ka, wai iyayen manzan Allah mu muka ce ba a tura musu annabi ba, ko kuma a'a wannan maganar haka take? Ibnu Taymiyya ya ce innal kitaba was sunna qad dallat ala anna Allah la yu'azzibu ahadan illa ba'da iblagir risala. Allah baya azabta wani. Qur'ani da sunna sun nuna cewa Allah baya azabta wani mutum sai idan an kawo masa risala ya ƙi karɓa. Sai in an kawo risala ya ƙi karɓa. Faman lam tablighuhu jumla lam yu'azzibhu ra'san. Wanda kwata-kwata risalan bata zo masa ba, to shi wannan gabaki ɗaya ba yi da wani zunubi, ma'ana ba za a azabta shi da abin da ba a turo masa ba. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa. Yace wa man balagaduhu jumla duna ba'd tafsil lam yu'azzibu illa ala inkari ma qamat alayhi al-hujjatu risaliyya. Idan ko wani sashi manzo Allah ya isar maka, wani sashin bai iso maka ba, to iya wanda ya isa maka din shi za a azabta ka a wannan, wanda bai isa ba kuma shi kenan. To anan sai aka tambayi Bin Baz, Ibnu Taymiyya, dukka wannan maganar kowa ya faɗe ta. Aka ce Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wa aka aiko wa iyayen manzan Allah? Bin Baz a fatawarsa, wani mutumin Misira ya tambaye shi, ya ce eh, lallai Allah ya ce ba zai azabta wani ba sai ya aiko masa da manzo, amma kuma hadisi ya tabbata a cikin Muslim, manzo Allah yana cewa inna abi wa abaka finnar. Amma iya saninsa Abdullahi manzan Allah risalarsa bata riske shi ba, amma ta yiwu Allah ya yi kashafi wa manzan Allah ranar kiyama, domin ana jarrabawa ranar kiyama ga alul fatarati, za a nuna musu harshen wuta a ce su je su shiga. In sun ƙi to shikenan, wanda duk ya ƙi za a sashi a wuta, wanda ya je ya shiga za a sashi a aljanna. To ta yiwu Allah ya nuna wa manzan Allah Abdullahi an masa wannan. Wallahi abin da ya faɗa fatawarsa.
A'udhu billahi.
To anan kaga a farko ya ƙaryata Qur'ani, ya ƙaryata hadisi, saboda ƙiyayyen manzan Allah ne ya sa ya faɗi wannan magana.
Ya kuma ce annabi san gaibu.
To To anan tambaya.
Ya
To kuma kaga anan ya shiga wani abu daban. To mu tambayan da muke yi wa Wahabiyawa gaba ɗaya, in Ibnu Taymiyya ya yadda akwai ahlul fatara, Bin Baz ya yadda akwai ahlul fatara, Usaimin ya yadda akwai ahlul fatara, kuma akwai sun ce malamai sun rabu zuwa kashi uku. Akwai wanda suke cewa ma ahlul fatara in aljanna ne, akwai masu cewa za a musu jarrabawa, akwai masu cewa yan wuta ne. Sai ya ce amma Ibnu Taymiyya da Usaimin da Bin Baz sun yadda cewa ahlul fatarati za a yi musu jarrabawa ne ranar tashi alkiyama. To kuma sun yadda cewa Allah ba zai azabta wani ba sai an aiko masa da manzo. To a nan wa aka aiko wa iyayen manzan Allah? In ba ƙiyayya ba, me yasa suka ɗauki iyayen manzan Allah suka ce ‘yan wuta ne bayan Ƙur'ani ya wanke su? In ko ana maganan Ƙur'ani, kamar yadda sai da Abdul da na so in kawo wannan, shi kansa Ibnu Taymiyyah ya ce akwai hadisai da yawa da ba su inganta a cikin Muslim da Bukhari ba. To in haka ne, hadisin da ƙarara ya saba ma Alƙur'ani, wanda ku kun yarda da Ƙur'ani ya faɗi haka, to ya aka yi kuma kuka inganta shi kuka da'afa Alƙur'ani? Don Allah Wahabiyawa, ku je ku yi tunani akan wannan. Sai abu na biyu, suka ce akwai hadisai guda biyu wanda dama wannan mun karanta su, wai manzan Allah ya nemi gafara. Nan ma an tambayi Bin Baz, manzan Allah ya nemi ya nema wa mahaifiyarsa gafara? Allah ya ce a'a. Sai ya nemi ya je ya ziyarce ta, sai Allah ya bashi izini. Sai aka tambaye shi, to me wannan? Ya ce a'a, shi wannan domin su alul fatarati Allah ne ya kau da kai game da barinsu, amma suna iya aikin shirka. To don haka ne ya sa ba za a nema musu gafara ba, saboda lamarinsu yana wajen Allah ne, amma zuwa ziyaransu wannan ya halatta. To tambaya nan, shi ana zuwa ziyaran kafiri? Allah ya ce ya je ya ziyarci kabarin, misali ya ba shi izini ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa.
Shin an ba da izini a je a ziyarci kabarin kafirai mushrikai? Kaga nan ziyaran kabari musulmi ne ake zuwa a ziyarce shi, ba kafiri ba. Don haka wannan ziyaran shi yake nuna maka muminai ne bayin Allah. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu gane. Abu na gaba, ya kamata mu gane wani abu. Wato Wahabiyawa suna yin wani abu da gangan, ba don wani abu bane kuma saboda ƙiyayyen Annabi Muhammadu ne. Wannan hadisi, ni a nawa fahimta na, ban ce kowa ba, wannan hadisin bayi da ma wani abu na iskali dangane da don manzan Allah ya ce inna abi wa abaka finna. Tunda hadisin ko da ya inganta ko bai inganta ba, in dai wanda ya san fasahan maganan manzan Allah, wannan magana ce wanda ba ta da wani matsala. Dalili, kalman abu tana idilaki da abubuwa daban-daban. In adalci ake yi, in na ce ja'a waliduka, babanka ya zo, in na ce ja'a abuka, babanka ya zo, to a nan ana duba itimali guda biyu ne. Ana iya zuwa kakanka ya zo, in ce ja'a abuka, kakanka ne ya zo, sai in kira babanka da shi. Babbanka zai iya zuwa in ce abuka, amma in na ce walidu, to ana nufin shi ne wanda ya haife ka. Don haka manzan Allah da ya ce abika ɗin nan yana ɗaukan Abu Lahabi, kamar yadda malamai da yawa sun kawo.